Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu wato bin wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin saduwa da ku a wani sabon shirin na hukunce-hukuncen azumi, wanda nake fata Allah Maɗaukaki Sarki ya sa mana albarka a ciki, ya kuma yi mana jagora a cikin wato tattauna waɗannan mas'aloli masu albarka. A yau za mu dubi wasu mas'aloli ne da suke da alaƙa da ɗaukan azumi a ci gaba da yadda muka yi bayani a baya. Kamar yadda muka yi bayani cewa azumi 29 daidai ne, wata ne kuma cikakke kwana 29. Wani abu da ke da alaƙa da wannan shine wato saɓanin ganin wata a sallar wato a babban sallah. Shi ma wata mas'ala ce da ke haifar da ruɗani a tsakanin musulmi. Sau da yawa wasu sukan ce su ai an samu saɓani a ganin wata na babban layya, na babban sallah, wato sallar layya kenan. Don haka wannan wani abu ne mai girma. Balma za ka ga ana tuhumar shugabanni da rashin wato mai da hankali kan addini, ko kuma tuhumar malamai, ko kuma ma a'a ana dai yin aiki ne kawai da ka, babu wani abu da ake dogara da shi. To a bisa sani na, a ƙasashe da yawa waɗannan shugabanni ko kuma sarakuna akwai kwamiti na duban wata. Shi wannan kwamiti na duban wata yana da wato ayyuka da yake yi, ba wai kawai sai watan azumi ba. A duk shekara suna yin aiki. Kowanne malami a unguwarsa da almajiransa sukan yi ƙoƙarin duban wata. Ina magana ne a kaman garuruwa da suke da irin waɗannan kwamitoci, da kuma yadda wani daga cikin wato mamban kwamiti ya yi min bayani. Ya ce kowanne wata za mu zauna a ƙofan gidan sarki. Hakanan ƙarshen kowane wata za mu zauna. Kowane malami, kowane memba zai je ya dubi watan nan ya sa hankali da shi da almajiransa.
A cikin gari guda, la'alla in wani bai samu gani ba, akan yi dace wani ya gani. Idan suka zo suka zauna, kowa zai ba da shaidan cewa ga abin da ya gani, ya ga wata ko bai gani ba, sai a rubuta. Idan watan ya fita, shi ma sai a rubuta. Hakanan ana da rekod na ganin watannin da ajiye da kuma wato sabon wata da mutuwar watan. Haka har a zo cikin azumi. Saboda haka, bisa ga kyakkyawan zato, shugabannin nan sun san aikinsu gwargwado. Ba mu ce ba a kuskure ba, ana yin kuskure, don mu 'yan adam ne kuma muna iya yin kuskure. Amma tun da shugabanni, kuma shugabannin nan ba da ka suke aiki ba, suna tare da masu ba su shawara, suna kuma tare da malamai, to kamata yi a ɗaga ƙafa, a ɗaga musu ƙafa, a yi musu kyakkyawan zato na cewa alherin al'umma suke bi, suke dubawa. In ko da kuskure, to abin da ke wajibi a kanka shine ka yi nasiha. Yaya za ka yi nasiha? Akwai hanyoyi da yawa yanzu. Dama abun da kai aka ɗaura maka a shari'ance shine ka zama mai yi wa shugaba nasiha, sannan ka yi masa addu'a da shiriya. Amma ba aikinka ba ne ka je ka hau mimbari kana ɓata shugaba, ko da kuwa ka san cewa ya yi kuskuren. Me manufan hawan mimbari da ɓata shugaba? Kai a wurinka wannan ɗin me zai gyara? In akwai gyaran da zai yi, in har hawan mimbari da kama sunayen shugabanni zai yi gyara, to da hanyar nasiha aka bi aka kuma haƙura a kanta, to da ta fi ba da kyakkyawan wato natija da sakamako mafi inganci, mafi ƙwari, sama da yadda fallasa da kama sunansa cikin jama'a zai haifar. Don wannan shine abin da Allah ya umarni da shi. Wancan kuma naka ƙoƙarin ne. Lallai kullum abin da Allah ya yi umarni da shi da annabinsa ya fi albarka. Ko da kuwa sakamakon zai yi jinkiri, amma za ka samu in sakamakon zai fito, sai ka ga Allah ya sa albarka a ciki, kuma ya kawar da wasu abubuwan da la'alla da ba wannan ɗin aka bi ba, da sai ka ga an samu wata natijar da take akasin abin da ya faru. Saboda haka shi yasa wato bin shari'ar Allah take da albarka. Bin shari'a a kullum sai ka same shi yana da albarka. Don kaucewa shari'a yana da muni.
Bin ita shari'ar tana da kyau. Ita shari'ar tana da kyau, binta kuma yana da kyau. Shine kuma wanda zai ba da sakamako. Allah kuma ya ce mana a cikin Alƙur'ani, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul hadith walau a'jabaka kathratul khabith. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Abu mai kyau da mumuna ba su taɓa daidai su zama daidai. Mai kyau da mara kyau ba sa taɓa su zama daidai. Ko da kuwa mara kyau ɗin nan ya fi yawa, to wannan mai kyau kaɗan ɗin nan albarkansa sai kaga ya fi tabbatuwa, ya fi wanzuwa sama da wannan mara kyau mai yawa. Shi yasa wato dai zan ambaci wannan ɗin, ba wai yana cikin maganan ba. Mutumin da yake tara dukiya ta hanyar haram, kar ya taɓa baka sha'awa kome yawan dukiyansa. Matsawar ta haram ya tara wannan dukiyan, to wallahi kar ka yi sha'awan, kuma kar ya baka wata sha'awa, la shi la dukiyansa, ka bashi lokaci. Don babu wanda ya tara dukiya na haram za ka gan shi a cikin kwanciyar hankali, babu shi. Amma wanda ke da dukiya na halal komai kankancinsa, sai ka ga yana cikin kwanciyar hankali da rufin asiri sama da wanda ya tara dukiya na haram. Wasu za su yi mamaki cewa wai mutanen nan me suke yi da kuɗin da suke tarawa suke ta sata? La'alla shi mai kwasa dukiyan shi kansa yana mamakin kansa, inda zai tsaye ya nutsu ya yi tunani, to wai shi me zai yi da dukiyan nan da ya kwasa? Ina zai kai? Shekarunsa nawa a duniya? Inda zai tsaye ya nutsu ya ga cewa gashi nan yana ta kwasa dukiyan nan, yana ta tara dukiyan nan, amma kuma bai daina ba, kuma dukiyan yana ta taruwa, shi kuma bai sa wa kansa iyaka cewa ga inda zai tsaya ba. Babu abun mamaki a ciki, domin ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato in ka ji wannan hadisin, zai duk wannan zai kau, mamakin zai kau. Wato ya zo a cikin hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ke cin dukiya na haram, mai tara dukiyan haram, tankar mutumin ne, tamfar mutum ne da yake jin yunwa, yana ci amma kuma baya ƙoshi. Mai tara dukiyan haram kamar mayunwaci ne da yake jin yunwa, yana cin abincin kuma baya jin ya ƙoshi. Kana ganin zai daina cin abincin nan? Ga kuma yunwar tana nan tana damunsa, yunwar tana nan tana cinsa, amma kuma baya ƙoshi. To haka mai cin dukiyan haram yake. Wasu za su yi ta mamakin to ina za su kai dukiyan. Misalin shine yadda Annabi ya ba mu nan. Mai cin dukiyan haram in dai ya fara, kana tsammanin cewa wai in ya samu kaɗan zai tsaya? Ba shi da ranar da zai tsaya. Don yana daga cikin bala'in dukiyar da sharrinsa.
Daga cikin bala'in dukiyar da yake tarawa da sharrin dukiyar shine ya bar shi ya yi ta ɗibawa, yana ta ƙara dulmuya, yana ta ƙara dulmuya, yana ƙara shiga, babu iyaka. Sai ran da Allah ya damƙe shi kuma shi kenan. Abin da ya taran ba zai cece shi ba, ba zai amfane shi ba, a haka zai tashi a tutan babu. In musulmi ne, ƙarshen ta ka dubi yadda abin da za a binne shi a ciki nawa ne. Ya tara wa kansa laifi ya bari a baya. In 'ya'yansa ɗin ma dama ba tarbiyyansu, wannan shine galibi kuma cewa da wuya ka samu wanda ke wannan hali ya samu lokacin tarbiyyantar da 'ya'yansa. Wanda ya dulmuya cikin wannan yanayi, in 'ya'yan dama su ma ga yanayinsu, to haka za su tashi da dukkan waɗannan dukiyan su yi masha'ansu. Yana samun kwamishin kuma na rashin tarbiyya, na tara dukiyan banza, da kuma su ma ba za su umarce su da aikin alkhairi ba. Mu dawo kan bayani da muke yi cewa wato duk lokacin da mutum ya riƙe hanyar gaskiya ya kuma yi haƙuri a kai, to hanyar ta fi albarka sama da duk hanyoyi da zai bi na wanda ke da muni ko lalaci. Saboda haka in dai an ga wata na babban sallah, to shi ma kamar yadda muka yi bayani na azumi ne. Ya kasance inda kake ɗin da shi ne zaka ganin watan da yake wurin, shi ne zaka dogara da shi. Ko da kuwa ganin watan ku ya saba da na Makka. Wasu zaka ji suna ta neman fatawa cewa to ya za mu yi da azumin ranar Arfa? Sai mu ce ka yi azumi ranar 9 ga wata da ya dace da ganin watan ƙasarka, kana da ladan azumi na ranar Arfa. Yanka fa yaya za mu yi? Ka yi yanka ranar 10 ga watan wato watan layya, don wannan shine ganin watanka da wannan aka umurce ka, ba a umurce ka da bin Maka ba. To ai wannan Arfa ya saba da ranar da kai kake azumi. Mu ce eh, ranar Arfa inda a ce ya dace da ran da aka ga watan ne, amma tunda ya saba to sai mu koma asali. Asali shine me? Ka dogara akan ganin wata. To ka ga watan kuma, watan da ka ganin nan sunansa me? Zulhijja. To me zai sa, me zai hana cewa kai ka ga watan, la'alla inda aka ce ba a ga watan ba nan ne watakila an yi kuskure, me zai hana hakan ya zama daidai? Me yasa kai kullum sai dai ka ce kai ne kake kan kuskure? La'alla daidai din wani kai kake gani, wata Allah wai cewa kullum daidai din wani, wancan shine kullum daidai, ni ina kan kuskure kullum. Wannan kallon shi kansa rashin sanin wato matsayinka da kuma rashin sanin shi me addini ya umarce ka da shi.
Don haka yana da kyau mu riƙa kula, mu mai da hankali, ya zama ba wai zukatanmu su suke raya mana abin da za mu yi ba. A'a, ya zama na tsarin addinin muke bi, ko da kuwa ya saba da abin da muke so. Shi yasa wani malami, ina ji kamar Sufyanu Thauri ne rahimahullah, yake cewa in za ka iya to ko ƙaiƙaye jikinka kar ka yi sai inda dalili, ko sosa kanka kar ka yi sai ka san me dalili, me hujja a kai. Ma'ana kowane mataki na rayuwa ka yi ƙoƙari ka san me hukuncin Allah kai. Ba wai abun da kawai zuciyarka ta raya maka, ko kuma an je an tsuma ka, an je an yi maka famfo ko caji, ka dawo daga wurin wa'azi ko masallaci, ko ka ji wani malami ya shiga gidan rediyo ya yi caji, kawai ka tashi ka yi ta kumfan baka ba. Wannan zamani ba zamanin caji ba ne, zamani ne na a mai da mutane bisa ga turba, ta yadda mutane za su ginu akan turba ta ƙwarai, sawa'un da wani ko ba wani za su iya yi wa kansu jagora. Amma mutane suna nan kullum kaman wuta, in an ziga su su rura, in an bar su su abin nan su mutu. Wannan ai ba rayuwa ba ce mai ma'ana. Daga an zo an zuzzuba muku, an tula ku, an zuga ku, kawai sai ku tashi ku yi bore. In ko ba wani wanda ya motsa ku, kuna nan kun yi ƙasa. Babu wani abu da yake motsa ku yake tafiyar da ku. Don haka akwai buƙatan wato mutane su zama suna da seti, suna da wayewan hankali na addini da rayuwa. Wayewan hankali na addini da kuma rayuwa. Ya zama kun san inda kuke ajiye sawunku, in kun ɗaga kun san ina za ku ajiye. Allah ya sa mu dace. Akwai a wani abu kuma da yake da alaƙa da wannan, shine wani lokaci mutum zai kasance yana, in an zo kaman wurin tashi da niyan azumi, kamar yadda muka sani a wasu ƙasashe lokacin kafin a sanar da ganin wata yakan shiga can cikin dare sosai, yakan shiga can cikin dare. Galibi za ka samu ma wasu sun yi bacci. To shawara a nan ga waɗanda Allah ya sa suna jin wannan shiri da muke yi, shine inda hali da yadda za a iya sanar da mutane ganin watan da ɗan wuri, don kar a samu wasu da za su yi bacci ba tare da sun yi kwana da niyya ba, la'alla kuma baccinsu ya yi tsawo, ba za su tashi ba har sai gari ya waye. Ta yi a ga wata, ta yi ba a ga wata ba, kaga babu wani tabbaci na niyya. Da zai yi a ɗan gaggauta kaɗan zuwa kafin jama'a su shiga su yi bacci, wanda galibi mutane sukan ɗan jinkiri daren da ake tsammanin ganin wata. In haka ne, to ina ba da shawara da a ɗan gaggauto daga wato sanarwan kaɗan, maimakon sai ya shiga can cikin dare, don a ba wa mutane daman wato su tashi da Wato su kwana da niyya. In ko bai samu ba, ganin wataƙila yanayin wato hanyoyi da ake bi har a kai zuwa ga ƙarshe kafin a sanar, abun yakan ɗauki dogon wato a matakai, sai an ɗauki matakai har kafin a zo a sanar ɗin. In abun zai ɗau lokaci, to wajen kafin wato irin an ga dare, in an ga wata, kamata yi masallatai ya zama ko da laspika za a buɗe ko a sa karatu, ta yadda dai za a sanar da jama'an gari cewa an ga watan, ko kuma ya zama na dai an yi wani tsari ta yadda za a sanar da al'umman musulmi, musamman waɗanda ko ba lallai ba ne a ce ko suna da hanyoyin sadarwa, ko dai a aika musu ta wasiƙa, misali a ce kamar dagaci ko hakimi ko kuma a'a mai unguwa, ya zama yana da hanyar da zai iya isar da saƙo ga waɗanda suke ƙarƙashin wato a kulawansa, ta yadda labarin ganin wata zai shiga cikin gari gaba ɗaya ya mamaye. Ya wadatar a ce inda mutum ya tashi wato ganin wata, in da mutum ya tashi sahur ya ji cewa an ga wata, shikenan wannan niyyar ta wadatar da shi. Ba wai cewa lallai lallai sai ya kwana tare da wannan niyyan ba. Abin da muke nufi shine ya zama ko daga lokacin sahur da ya tashi ya zama yana tare da niyyan yin azumi. Dama niyya ita ce wato mutum ya zama ya ƙudurta tashi da azumi, ba wai ya tashi gobe ba azumi ba. Wannan dama ita ce niyya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan